Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A barkanmu da sake saurara da ku a cikin shirin Learning English wanda muke a cikin wannan tashar tamu Arewa Tamu Ce. Kamar yadda kuka sani, masu kallon mu da masu sauraron mu, sunana Ibrahim Saleh, kuma ni nake gabatar da wannan shiri na Learning English. Idan ba za ku manta ba, masu kallon mu da masu sauraron mu, a last darasi da muka yi, ko kuma in ce zango da muka yi na baya, mun tsaya akan zango na takwas, wanda muka tsaya akan four letter words, kuma inda muka tsaya akan jumlolin da ake haɗa su da kalmomi da suka ƙunshi harfai guda huɗu, ma'ana sentences that are having four letter words. So yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan greetings. Idan na ce greetings, ina nufin gaisuwa. Yanda za ka iya gaisuwa, kuma yanda idan aka ma gaisuwa kai ma za ka iya amsawa insha Allah ta'ala. A zango na tara za mu tashi akan greetings. Masu kallonmu da masu mu, a nan za mu tsaya, a nan za mu fara ainihin wato greetings. So idan aka ce greetings, ana nufin kamar gaisuwa. Kowa da kowa mun sani cewa shi gaisuwa ya bambanta. Daga farko za ka iya cewa gaisuwa ya bambanta akan da wa kake magana, imma cewa namiji ne shi ko kuma mace ce. Idan kuma namiji ne, ya bambanta ga yadda za ka gaida wanda yake sama da kai da kuma wanda yake ƙasa da kai. Misali a turanci, idan ka ga mutum kana son ka gaishe shi, za ka ce masa good morning, misali idan ya kasance cewa da safe ne. Idan ka ga mutum da yamma kana son ka gaishe shi, za ka iya ce masa good evening. Amma kuma idan da rana ne, za ka ce wa mutum good afternoon. Misali kamar shi a Hausance, za a ce wa mutum ina kwana, tun zai ce ka tashi lafiya idan da namiji ne, idan mace ce kuma zai ce mata kin tashi lafiya. So a duk wannan abubuwan a turance za mu ƙoƙarin mu bambanta su insha Allahu ta'ala. So masu kallon mu da masu mu, nan za ku ga greetings, ko kuma in ce gaisuwa ne ko gaishe-gaishe guda huɗu aka kasafta su a cikin turanci. So nan gurin number one za ka ce good morning, good morning. Morning yana nufin safiya. Good morning, good morning, kamar ka ce ina kwana. Ina kwana, it means good morning, good morning. Na biyu kuma good afternoon, good afternoon, ina wuni. Ina wuni, ko ka ce ina wuni, wasu kuma sukan ce a Hausance, a Hausa kuma wasu sukan ce ina yini. Wasu sukan ce ina wuni, wasu sukan ce ina yini, amma duk ɗaya ne. Abinda muke son mu nuna a nan gudu shine good afternoon, good afternoon, it means ina wuni. Good afternoon, ina wuni. Shi kuma good evening, good evening yana nufin shi ma ina wuni. Saboda a Hausance idan ka ga mutum a rana da rana, ka ga mutum da daddare, za ka ce masa wane ina wuni, ko kuma ka ce wance ina wuni. A iya safiyar ne kadai ake, safiya ce kadai ake faɗin cewa ina kwana. Amma da rana idan aka ga mutum akan ce masa ina wuni, which is as the same thing as saying good afternoon da rana kenan. Da daddare za ka ga mutum a Hausa za ka ce ina wuni, the same thing as saying good evening a turanci kenan insha Allah ta'ala. So good evening, it means ina wuni. Yanda good afternoon, it means ina wuni shi ma a Hausa. Shi kuma nan good night. Good night, kana faɗa mutum good night ne only if za ka rabu da mutum a kamar da daddare, kana tsammanin cewa za ka ƙara da shi da safe. Kamar ka ce mutum sai da safe a Hausance. So shi kuma wannan a turanci za ka ce mutum good night, good night. Normally nan gurin ana haɗe shi ne haka, kamar ka ce good Good night. A ƙa'ida za ka haɗa the good da night ɗin, za ka haɗa shi, amma kuma tun yana so na yi abin ya zama da cewa dalla-dalla ne domin kowa da kowa a gane me muke nufi, shi yasa nake na yi ƙoƙarin na ɗan bambanta su domin a samu ganewa a cikin wannan darasin insha Allah ta'ala. Saboda haka nan za a ce good night. Good night ya zama shine kamar ka ce sai da safe. Sai da safe. Good night, it means sai da safe. So a nan gurin mun yi magana akan yadda za ka gaida mutum. Ka ce mutum good morning, ina kwana, good afternoon, ina wuni, good evening, ina wuni, good night, sai da safe. So za mu zo mu ƙoƙari kuma mu bayar da abin da za ka ba da a matsayin ansa idan ka gaida mutum ko kuma mutum ya gaida kai. Normally a turance akwai damammaki ko kuma ce akwai yanayin da zaka iya ba da ansa idan mutum ya gaida kai da safe, ko ya gaida kai da rana, ko ya gaida kai da daddare, ko kuma da ainihin wato da daddare yana tsammanin cewa zai same ka washe gari. Misali a ce maka sai da safe. A turance idan mutum ya ce maka good morning, ana son misali in aka ce maka good morning, kai ma ka ce at least ka ce morning, how are you? Good morning, morning, good morning, good morning, ko kuma ka ce good morning. In aka ce maka good morning, kai ma ka ce good morning. Shi ainihin wato yaren turanci yare ne wanda yake ainihin wato nuni da kuma a ce da'a. Shi turanci ko da mutum babba ne ko mutum ƙarami ne, kaga mutum ana son kafin ka fara wata mu'amala da shi, inda da safe ne an fi son ka fara mu'amalan cewa good morning. Kada ka ce wai sai mutum wai ya girme ka, ka ce wai ba za ka ce wa mutum ina kwana ba, ko kuma ba za ka ce wa mutum ina wuni ba ko na makamancin haka. Shi turanci ba haka yake ba. Turanci dan mutumin da ya girme ka ya faɗa maka cewa good morning, hakan ba yana nuna cewa kana da girman kai ba, ko kuma hakan na nuna cewa wani abu ne mara kyau. Idan kuma wanda ka girma ko kuma ya girme ka, ko kuma da duk yadda kuke da shi alaƙar ka da shi, an fi son duk wanda ya fara ganin wani, ba laifi ba ne ba wani daga ciki ya fara cewa wani good morning, good afternoon or good evening, ba laifi ba ne ba. An haka zalika shi ma kamar ka ce mutum sai da safe, good night. So an fi son idan mutum ya ce ma good morning, kai ma ka amsa. In so shine samu ka amsa da good morning, sai ka biyo da how are you, ma'ana how are you. So shine nan gurin good morning, kuma ko kuma ka ce full stop, good morning, morning, how are you, how are you. Bari zan riƙa rubutu na dalla dalla saboda masu kallon da masu sauraron mu su rinka bibiyan, su rinka gane me nake rubutawa. How are you. Idan ba za ku manta masu kallon mu da masu sauraron mu, a darasin mu na baya na muku bayanin me wannan abin yake nufi, ma'ana wannan kamar a ce tambaya, alamar tambaya me yake nufi. Yana nufi idan aka maka wannan, aka saka maka wannan a cikin rubutu, na nuna cewa abin da aka rubuta tambaya ce. How are you? Ya kake? How are you? Ya kake? Shi ma nan gurin aka ce maka good afternoon, za ka iya cewa mutum good afternoon, za ka iya cewa mutum afternoon, za ka iya cewa mutum good afternoon shi ma. Kuma shi ma din za ka iya biyowa da cewa how, za ka iya biyowa da cewa kai ma how are you, how are you. Shi ma nan good evening, shi ma za ka iya biyowa da cewa evening, ko kuma ka biyo da cewa good evening. Shi ma ka biyo da mutum, shi ma ka biyo mutum da tambayar how are you. Shi ma the same thing, shi kuma a ɓangaren good night, misali a ce maka sai da safe, zaka ce in aka ce ma sai da safe, good night, zaka ce good night ko kuma ka ce night. Good night, good night or night. Amma kuma za mu mai da wannan nan gurin ya zama good night. So masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan gurin greetings ɗin akwai yanayi na gaishe-gaishe da dama. Misali, for example, idan mutum ya ce maka good morning, ina kwana, ka zo ka maida mana cewa good morning, how are you, ina kwana, ya kake? Zai ce maka lafiya, I am fine, and how are you? Ina lafiya, kaifa ya kake? Kai kuma za ka iya cewa I'm fine too, thank you, and how was your night? Ni ma ina nan lafiya, alhamdulillahi, ya ka kwana? Da ko kuma ka ce mutum ka tashi lafiya, duk ɗaya ne. Da saboda haka masu kallon da masu sauraron mu, zan so a ce wannan a cikin darasin mu, ko kuma ce zangon mu na tara, a ku samu ku riƙe wannan. Good morning na nufin ina kwana. Kai kuma da zaka faɗi, ma'ana zan rubuta nan gurin first person ko kuma ce person one, person one, shi kuma nan gurin person two.
Yes. Shi wannan shine mutumin na farko da yake tambaya ko kuma yake yin maganar. Good morning daidai yake da cewa ina kwana. Shi kuma na biyu mutum zai ce good morning ko kuma ya ce morning, how are you? Good morning, how are you? Ya kake? How are you? It means ya kake. How are you means ya kake. Ya kake ko kuma ya kike. Yes, ko kuma ya kike. Kalmar nan zaka iya amfani da ita ko kuma ce wannan jumlar zaka iya amfani da ita akan namiji ko mace. Ya kike, ya kake, they're all the same thing as saying how are you. So, good afternoon is as the same thing as saying ina wuni. Ɗaya ne da cewa ina wuni. Shi ma idan ka tashi a matsayin na mutum na biyu, ko kuma ce wanda kake amsawa, zaka ce good afternoon ko kuma ka ce afternoon, how are you? How are you? Ba za ka ce how are you? No, za ka ce how are you? Shi kuma nan gurin good evening, shi ma nan gurin za ka iya cewa as the same thing as saying ina wuni, za ka iya dawa matsayinka na mutum na biyu ko kuma mutumin da yake amsawa, za ka ce evening or good evening, how are you? So how are you ɗin nan is very very important, yana da matuƙar mahimmanci domin a gaisar da mutum. Idan mutum ya tambaye ka ina kwana, ya ce maka ina kwana, kai ma ka ce mai ina kwana, ya kake, ka tashi lafiya, kin tashi lafiya, ya kike, ya kake, and all that. It's really really important, yana da matuƙar mahimmanci a gurin gaisarwa ko kuma in ce exchanging of pleasantries. Yes. Good night, good night shine sai da safe. To kai da aka faɗa maka good night, kai kuma sai ka ce good night. Good night. Idan ka ga dama za ka yi karawa da cewa good night, have a nice rest, sleep tight, sweet dreams, duka za ka iya faɗi. Good night, good night, have a nice rest, ka kwanta lafiya, have a sweet dream, kai mafarki mai daɗi. Duka dai irin wa'annan abubuwan ana yin shi. Shi sa aka ce maku exchanging din pleasantries. Pleasantries shine kamar a ce, kamar exchanging din, kamar a ce, kamar in ka gaisar da mutum, mutum zai ji daɗi, right? So yanayi na jin daɗi ɗin nan shine pleasantries. Saboda haka ka gaida mutum ka kuma ce yanayi na girmamawa. Na'am, yanayi na girmamawa. So masu kallon da masu sauraron mu, kada ku manta wannan greetings yana nufin gaisuwa. Bari rubuta muku a nan gurin shi ma. Gaisuwa, gaisuwa. Good morning, ina kwana, kai ma za ka iya cewa good morning and how are you? Good afternoon, kamar ka ce ina wuni, shi kuma wancan sai ya ce good afternoon and how are you? Shi kuma na uku, good evening, which is ina wuni, shi ma wancan zai ce good evening, how are you? Shi kuma good night, wanda yake nufi sai da safe, shi ma wancan sai ya ce good night. So wannan abin shine masu kallon da masu sauraron mu ya kamata a ce ku riƙe a kanku a cikin wannan zango na tara. Insha Allah a zangon mu na gaba wanda ke zango na 10 za mu yi magana akan za mu iya faɗaɗa gaisuwa, za mu iya faɗaɗa greetings din insha Allah ta'ala. Masu kallon mu da masu sauraron mu, kada ku manta ku mana subscribing in dai matuƙar kun ji daɗin ko kuma ce kuna jin daɗin program din namu da muke kawo muku na Learning English. Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna mana liking, kuma ku danna mana notification yanda duk lokacin da muka saki wani sabon videos za ku dinga gani insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.